Ruɗin Duniya, littafi na 54. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ruɗin Duniya, littafi na 54. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Aliyu, kana ji na? Daga can Anti Husaina ta kira sunansa saboda jin yayi shiru. Anti, don Allah ki taimaka min. Yayi magana cikin muryar kuka. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Lokaci ɗaya Anti Husaina ta ruɗe, hankalinta yayi matuƙar tashi, take ta soma tambayarsa tana cewa, Aliyu, me ke faruwa? Me ya same ka? Faɗa min don Allah, kar ka sa zuciyata ta buga. Dogon numfashi ya ja yana lumshe idanuwansa tare da buɗe su da sauri yana jan numfarfashi, domin a yadda yake jin tamkar numfashinsa zai ɗauke, sai haɗiyan yawu yake wayar, jijiyoyin wuyansa suna ƙara fitowa fili sosai. Ya kasa magana sai da ta sake tambayarsa, sannan ne ma da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, Anti, gaba ɗaya bana jin daɗin rayuwata. Me yasa su Daddy suka kasa fahimta ta? Me yasa za su tarwatsa min rayuwata? Anti, bana son yarinyar nan, akan ta fa yanzu na kasa mayar da hankali na akan ibada. Kullum raina a ɓace yake. Bana samun sukuni. Gaba ɗaya na canza saboda bana son ta, amma sun gaza ganewa. Idan rayuwata ta ci gaba da tafiya a haka, wata rana za ku zo ku ga zuciyata ta buga. Anti, ki taimaka min ki fahimtar da su, su raba auren nan, ba zan iya jure ganin fuskar ta ba. Ba zan iya ba. Ya ƙara cikin kuka sosai tamkar ƙaramin yaro. Aliyu, ya isa haka, ka daina kukan nan. Na fahimce ka, don Allah ka daina kukan nan. Kar ka sa ni ma in yi, don Allah ka daina, ka ji ko? Ka ji Aliyu, ka bar kuka. Yadda take roƙonsa cikin wani yanayi shi yasa dole ya shanye kukan, ba wai ya so ba, sai dai kan har yanzu hawaye cikin ba su daina ɗiga ba. Sai saukan numfarfashi yake yi tare da furta, don Allah ki taimaka min, ki taimaka min. Aliyu, bani da hanyar da zan iya taimaka maka, tunda dai kaga an yi auren nan, ka yi biyayya ga mahaifinka. Sannan wannan ba hujja ce da zaka ce ka daina mayar da hankali akan ibadarka ba. Ka yi haƙuri Aliyu, ka rungumi ƙaddararka. Idan ka yi haƙuri komai zai zo ya wuce, sai dai kan tarihi. Girgiza kansa yayi da furta, ba zai wuce ba anti. Ke baki san yadda nake ji ba ne a raina. Bana so in saba wa mahaifina, shi yasa har yanzu yarinyar nan take a raina a duniya. Shi yasa har na yadda aka yi auren nan. Menene riban su da suka haɗa ni da ita? Menene amfanin haka? Yarinyar da ta gama watsewa, babu kamun kai, mara tarbiya, mara aji, amma aka liƙa min ita. Duk ƙattin maza sun bi sun gama tsotse ta, sai ni ne za a ba wa saura. Wallahi ban taɓa tunanin zan iya auren kalar macen nan ba. Ga kuma abubuwan da ta yi min a cikin rayuwata wanda babu mahalukin da ya taɓa yi min irinsa. Ta ya zan iya zama da ita don Allah? Ki faɗa min. Kullum ranar duniya tsananta nake ji a cikin raina. Sai ya ja ajiyan zuciya yana ƙarawa da faɗin, fine, na yadda an yi auren nan, amma wallahi idan na saka kafafuwana na tafi ba za ku ƙara gani na ba. Na tafi kenan har abada. Yana ƙare magana yana kashe waya ɗip, yana sakinta a saman cinyansa tare da ɗaura hannayensa a saman gado, ya aza kansa yana ci gaba da hawayen kunci. Wayan nasa ne ta soma ringing, bai iya ɗauka ba sai da aka yi mishi 3 missed calls before ma ya ɗaga. Anti Husaina ce ta sake kira a wannan lokacin, ranta a ɓace ta ce, wai Aliyu, me yasa ma baka jin magana ne? Me yasa ka canza ɗabi'unka ne? Kana tunanin idan ka bi wannan hanyar zai ɓille maka ne? Kar ka tafka babban kuskure da zaka dawwama kana da na sani a rayuwarka. Duk abin da Daddy zai yi maka still mahaifinka ne. Bare a yanzu ba wani abun yayi maka ba, mata kawai ya zaɓa maka wacce baka so, sannan kuma mara tarbiya, amma ba shine hujjarka da zaka fake akan ya aikata maka ba daidai ba. Kar ka manta duk wannan abubuwan kaddarar ka ce. Ka bar zuciyarka ta huta, ka koma hayyacinka Aliyu, ka dawo cikin tunaninka, ka daina shaye-shayen nan, domin dai su suke faɗa maka ƙarya a koyaushe. Kar ka ƙara ɗaura wa yarinyar nan laifi ko kuma mahaifinka. Wai sau nawa ake yin aure da babu soyayya a ciki? Sau nawa ake auren yara irin su? Idan kana jin magana Aliyu, ba za mu kai har wannan lokaci ana maimaita magana ɗaya ba, tunda dai komai ya riga da ya wuce a yanzu. Tun magana ta ta farko ya kamata ka ba wa zuciyarka haƙuri, ka rarrashe ta, ka yi wa mahaifinka biyayya, ka zauna da yarinyar nan lafiya. Ba wai fa kanka farau ba. Ni abun da bana so shine kar ka cutar da kanka. Sai ta sassauta muryanta a yanzu tana cewa, Aliyu, ka yi haƙuri, na ce ka yi wa iyayenka biyayya. Su da kansu za su gane halinta muddin bata canza ba. Na tabbata idan ta ci gaba da rayuwa a haka, shi kansa Daddy ba zai so ta ci gaba da zama a zuri'arsa ba. Ka yi haƙuri, ka yi wa Daddy biyayya, ka ji Aliyu, ka bi mahaifinka, ka bi Daddy, domin ka bi Daddy za mu samu jin daɗi a cikin tafiyar mu. Shiru yayi ya ƙi mata magana, tana ta kiran sunansa but ya ƙi tanka mata. Ƙarshe ma sai ya kashe wayan yana miƙewa ya fice. Kai tsaye sashin Umma ya wuce.
Umma da Dadi tare da su Hamida suna zaune a falo, ya shigo musu babu ko sallama, yayin da fuskarsa take haɗe ta yi jawur, har idanuwansa sun yi mugun canza kala, sun yi wasu kala, sun yi suntun suntun saboda kuka da ya sha. Su kansu babu wanda ya iya magana a cikin su, sai faman kallonsa da suke, domin dai ba ƙaramin tsorata su yayi ba da wannan yanayin nashi da ya shigo. Gashi ya tsaya ƙiƙam, ko motsi ya ƙi a wurin, sai faman wuce yake kamar wani zaki. "Lafiya zaka shigo mana haka, Aliyu? Me ke damunka?" Cewar Daɗi yayi ƙarfin halin furtawa. Shi kansa yana mamakin yadda ya ga Aliyu a yau, tunda yanayin nasa ya fi na koyaushe. "Menene na ce?" Ya sake tambayarsa saboda ganin yayi masa shiru. Da ƙyar Aliyun ya ce, "Zan yi tafiya zuwa England, zan ƙaro karatu." Da mamaki Daɗi ya ce, "Shine zaka shigo mana haka, Aliyu? Kana da hankali kuwa? Me ka fara sha?" Shiru yayi ya ƙi magana, sai Daɗin shi ma ya ɗaure fuska yana cewa, "To ubanmu, to ubanmu, tunda so kake yi ka nuna mana ka kawo ƙarfi, da haka za ka yi magana da mu, ai ba zan gane wuyanka ta isa yanka ba. Dukan mu kawai ya kamata kai, saboda mun yanke hukuncin da baka so, kawai sai ka kama dukan mu ka ce mana za ka yi abu kaza, kaga bin ka kawai za mu yi. Anya Aliyu, kana son ka gama da duniyar nan lafiya kuwa? A ce na yanke hukunci amma ban isa kai min biyayya ba? Dama akwai ranar da zaka riƙa faɗa kana faɗa, ina faɗa kana faɗa, Aliyu? Akwai ranan?" Sit falo yayi babu mai motsi, illa Umma da ke faman taɓe bakin, ranta na jin babu daɗi sosai, domin hakan take so, shi yasa ta ga ran Daɗin ya soma ɓaci. Cike da kisa ta ce, "Don Allah Alhaji, ka daina wannan ɓacin ran ko da yaushe. Ka san me likita ya ce akan rashin lafiyar nan naka? Aliyu ƙaramin yaro ne da zaka zauna kullum kana biye masa. Tunda ya kasa bin umarninka, abun da ya kamata kawai dai ka sallama shi ka huta. Abun da na ga ya dace kenan, ba shi kenan ba. Amma wallahi Halima, ke makirar mace ce. Yaron nashi zai sallama ya bi duniya?" Cewar Hajja da ta bankaɗo ƙofa tana shigowa. Wel Arab na biyewa da ita tana yi mata Wel Arab tana biye da ita a baya. "To ai Hajja, abin da ya kamace shi kenan, tunda dai nema yake ya gagare mu. Kin ga dai yadda ya shigo mana ne yana huci kamar ma zai kai mana duka, wato so yake yi ya fi ƙarfin mu, tunda dai mun yi mishi aure ba a san ransa ba. Abun ya kai har ya shigo mana falo babu sallama, ya tsaya mana a kai." Cikin faɗa Hajja ta ce, "To tunda da ya aikata duk wannan abun, ai sai ka biye wa makirar matar taka ko ka tsine mishi bi duniya, ka ji ko? Ka tsine mishi kawai ya bi duniyar, tunda haka kuke buƙata. Yana bin duniyar, kai ma zaka bi shi, na gaya maka wallahi." Ke kuma sai ta nuna Umma da yatsa ta ce, "Ki ci gaba da abun da kike yi, kar ki fasa. Banza shashasha kawai mara tunani. Wallahi idan ba albarkacin 'ya'yan da ke tsakaninku da ɗana ba ko da tuni kin bar gidan nan. Makirar banza, makirar wofi. Kai kuma wuce mu tafi." Ta ƙare magana tana nuna wa Aliyu hanya, ranta a matuƙar ɓace. Bai ce komai bai juya ya tafi saboda ganin ran Hajjar a ɓace. Ita ma sai Arab ta bi bayan su kamar ma wata jela, sai kuma ta dakata saboda jin Umma ta soma magana, maimakon ma ta fita kamar yadda ta yi niyya. A'a, sai ta dawo ta zauna a gefen Muhibba da suke zaune ita da Hamida kan tusita, tana mai mamakin yadda Umman take ruwan bala'i, tana furta masifa, inda take shiga ba nan take fita ba. Maganganun da suke fita a bakinta tamkar ba ita ba. Dama tun ba yau ba take faɗa mishi Hajja ba ta ƙaunarta, amma ya kasa ɗaukar mataki a kai. To wallahi ta gaji, idan har bai ɗauki mataki ba za ta tafi ta bar shi a wannan lokacin, sai dai kan ya zaɓa ko ita ko su Hajja. Dadi na ba ta haƙuri, amma ina bata saurare shi ba, sai da ta tashi fu ta wuce ɗaki. Ba ƙaramin tashi hankalin Daɗi yayi ba saboda ganin ɓacin ran Umma, domin jinsa yake yi babu kwanciyar hankali muddin bai samu ya rarrashi matarsa ba, tunda already a yanzu ta mallake shi, asiri aiki yake a kansa, babu kama kafan yaro. Shi yasa gaba ɗaya hankalinsa ya tashi, da ƙyar ya iya miƙewa saboda ya bi ta ɗaki ya ba ta haƙuri ya miƙe. Sai da Muhibba ta taso da sauri ta taimaka mishi, tunda dai ba zai iya tafiya ba, har ɗakin Umman ta raka shi. "Ke kuma uwarki ya zaunar da ke da kika zauna jin gulma? Uban me ya dawo da ke?" Hamida ta furta a sanda hankalinta ya dawo kan Arab da ke zaune a can gefenta. Ita kuma kallon ta Arab ɗin ta tana ɗan ware idanuwa a kanta. "Shegiya karuwa. Idan kin gama ji sai ki tashi ki san wa kan ki nema wa kanki hanya. In ya so ki kai wa ita babbar makirar rahoto, amma karin ƙara ganin kafafuwanki a nan, in ba haka ba na rantse da Allah sai na yi miki dukan tsiya." "Ni zaki daka?" Arab ta yi magana tana nuna kanta, don ta kasa ma magana saboda maganar da Hamida ta faɗa mata. Wai ta duba tsabagen idonta saboda rashin kunya ta ce wai za ta mata dukan tsiya. Lallai ma yarinyar nan bata san wace ce ita ba. A fusace Hamida ta tashi tana cewa, "Eh, ke na ce, ko kin fi ƙarfin dukan ne? Ko kin fi ƙarfin jibge ki ne? Eh, banziya yar matsiyata. Ba za ki tashi ki bar falon nan ba, shegiya?"
Fitowar Muhibba ta ga Arab ɗin ta zabgawa Hamida mari pau. Ai da sauri ta nufi wurin tana kiran sunan Arab cike da mamakin abin da ta aikata, tunda bata san me ya haɗa su ba. Fitowar ta kawai da ta ga saukar marin ne shine ma abun ya bata mamaki, domin dai bata ta san ma me ya haɗa maganan ba. Kawai tana fitowa sai ta ga saukan mari pap. Ita kanta Hamidan mamakin marin ne yasa ta kasa motsawa a wurin. Arab kuma mu nuna ta tayi da yatsa cikin kakkausar murya ta ce, idan kika sake gaya min magana makamancin haka wallahi zaki ga mai zan miki. Ni na fi ƙarfin raini domin dai ni matar yayanki ne, ki kula ki san wadda zaki yi wa rashin kunya. Allah uwarki zan ci a gidan nan ko da ina cikin gidanku. Ta ja tsaki tana yin gaba ta fice, babu ma wadda ta tanka mata a cikin su, domin yadda ta yi din dole ne kawai ka ji jikinka ya sanye, domin ta nuna mata cewa bata isa ba rashin kunya, ita bata ma fara ba, bata ma zo kan yadda ake a yi rashin kunya ba, za ta ce wai za ta yi. Me ta sani a fagen rashin kunya? Ina ta taka, ina ta je, wa ya santa, wa suka santa, wa suka tsaya mata, wa suka taru mata? Domin matuƙar al'ajabi ne ya kusa kashe su su duka, musamman ma Muhibba da ta fi jinjina tsaurin idon Arab ɗin da ta iya marin Hamida kuma bata ga ta ɗauki mataki ba. Ko ita za ta iya girman Arab, bare kuma Hamida wacce a yanzu shekarunta zai iya kaiwa aƙalla ba ƙasar ba 26, tunda akwai tazaran shekaru masu yawa tsakanin Hamida da Muhibba. Hamida Sara ummun su Arab ɗin ne ba ma Zara ba, ga ta kuma irin manyan matan nan ne masu jiki da ko kallon su kai sai sun baka tsoro. Uwa uba masifa da rashin haƙuri. Sai gashi kamar Arab ta tsinka mata mari ta kasa yin komai, tana tsaye tana kallon ta, abun ya bata mamaki. Sai daga baya ne ta harzuka ta bi bayan Arab ɗin, amma sai Muhibba ta tare ta tana cewa, don Allah Anti Hamida ki haƙuri, kar ki je, ki haƙuri. Cikin ƙunar rai har idanuwanta sun yi ja ta ce, na rantse da Allah sai na yi maganin yarinyar nan, matsa min a hanya ko in buga ki da ƙasa. Anti, kafin ma ta karisa tuni Hamida ta bangaje ta ta fice a falon, ta ture ta, ji kake kirim kip kip an yi ciki da ƙofa kawai sai ka ji gigim gim kudoku babu mai rabawa. Hajja sashinta ta wuce da Aliyu da ta kama mishi hannu gam, suna zuwa ta dinga mishi faɗa kamar za ta dake shi, domin sosai ta nuna ɓacin ranta kan shi, ta hana shi magana sai surfa mishi bala'i take yi. Ta ce kuma idan haka ya zaɓa mahaifinsa ya tsine mishi albarka sai ya ci gaba da yi, tunda dai yana ji yana gani umman za ta ci galaba a kan shi, amma in ba iskanci ba kamar shi sai a zauna ana gaya masa abu masu kyau da marasa kyau, sai an gaya masa ga yadda zai ga ko kuma ga yadda ba zai yi ba, in ba shirme ba da wauta. Aure dai an riga da an yi, kuma dole ya yi haƙuri ya zauna da mata, to me ya saura? Eh, tunda an riga da an ɗaura auren ba shikenan ba, amma wai ya je zai biye mata shekaru da shekaru suna fama da abu guda ɗaya, kullum gayawar magana take ya kiyayi abin da zai je ya dinga jawowa yana dawowa. Ya san halin da mahaifin shi yake ciki na asiri, ya san waye mutuwa da sauransu, ya san yanayin yadda ake tafiya, amma saboda shi sono ne ta sono ne shi baya lura. Eh, kwata-kwata Aliyu ya kasa yin magana domin bai taɓa ganin ɓacin rai irin na Hajja na yau ba, domin tunda take bata taɓa nuna ɓacin ranta ƙarara ta dinga zagin shi tana zazzagin shi irin yau ba, domin ta harzuka matuƙa saboda maganar da umman ta yi, har da hawayenta ya gani tana kuka tana kuka tana faɗa masa magana, sai dai ya kasa cewa komai tunda shi ma hawayen ne cike fal a idanuwansa, yayin da shi ma haushi da takaicin umman ne yayi masa yawa ya kasa koda magana, zama kawai yayi yana sauraron Hajjan da ke faman faɗa, inda take shiga ba nan take fita ba. Sai ga Muhibba ta shigo falo a guje tana kiran Hajja. Ganin Aliyu ya sa ta sha jinin jikinta cike da faduwar gaba, tana tunanin me zai biyo baya. Sai dai ko kaɗan bai ɗago kansa ya kalle ta ba, ballantana ta sa ran ma zai yi mata magana a lokacin. Inda Hajjan ita kuma take tambayar ta lafiya, me ke faruwa a haka? Hajja, Anti Hamida ce ta bi Anti Humaira shashin ta za ta dake ta. Duka kuma? Uban me ta yi mata? Ni ma ban sani ba, amma ita Anti Humairan ce ma ta mare ta, shine ta bi ta. Ai da sauri Hajjan ta miƙe suka fita tare. Yayin da Aliyu kuma ya lumshe idanuwansa yana datse haƙoransa a yanayin da yake baya iya misaltuwa, sai dai daurewa kawai da yayi akan hannun kujera yana ta faman jan numfashi tamkar zuciyarsa za ta buga. Zuciyarsa na sake ta farfasa kamar za ta fashe, haka yake ji. A lokacin da su Hajja suka isa sashin sun tarar da Hamidan tana ta dukan ƙofa tana zagin Arab ɗin tare da cewa idan bata buɗe ba muddin ta kama ta sai ta ci ubanta, shegiya tsinanniya, idan ba tsoro ba ta buɗe ta gane mana tunda ita ƙaramar mara kunya ce. Arab na jinta amma ta yi banza da ita, sai ma zama da ta yi tana karkaɗa kafafuwa tare da tunanin matakin da za ta ɗauka, tunda dai ba za ta zauna wannan shegiyar katuwar tana zaginta a banza bata ci uwarta ba. Sai dai duk abin da zai faru wallahi ya faru, ita ta ci uwarta a gidan nan, amma ba wai ta zo gidan domin a ci zarafinta irin wannan ba ne, ba za ta jure ba. Ya za ta yi tana zaune ta ga a zage ta, har ma wannan kucakar wacce bata san komai ba wai za ta zage ta.
Kar ta ga ta fita shekaru, ta fita girma, ta fita tuloliya, ta yi tunanin cewa za ta iya samun galaba a kanta. Wallahi tallahi ita ba ta hanyar da za ta bi ta bari wata shegiya tsinanniya can ta ci galaba a kanta. Kuma duk abin da suke munafukai shegu wanda ma ba sa tsoron Allah. Muryan Hajja da ta ji tana ta faman zagin Hamidan, kuma ta ce idan ta taɓa ta a gidan nan, daga ita har uwarta sai sun ga abin da zai faru, tunda ba sa da mutunci. Dama Hajja ai ba kya ƙaunar mu, ba kya ƙaunar mu tun farko, me yasa kika bari ma aka haife mu a gidan tunda dai ba kya ƙaunar mu? Kuma na rantse da Allah sai na ɗauki mataki akan yarinyar nan, domin ba za ta taɓa shana a banza in ƙyale ta ba. Wallahi sai na rama duk munafurcin. Mari ta ji an sakar mata kunci, kafin ma ta san wanda ya mare ta sai ta soma jin saukar duka a jikinta. Aliyu ne yake kikimanta kamar an aiko mishi jaka, domin duk bacin ransa akan ta sauƙi, har da ƙwallo yake da ita ta inda yake dukanta kamar ya samu bal. Fitowarsa kenan yana shirin barin gidan, ya ji maganganunta sun sauka akan kunninsa tana zagin Hajja. Ai bai yi wata wata ba, ya zo wurin ya soma huce fushinsa a kanta. Dama neman inda zai huce yake ci uban wacce zai ci uba. Muhibba kuwa tuni ta arci a wurin tunda ta ga abin da ke faruwa, ina ba za ta iya tsayawa a haɗa da ita ba. Jikinta na rawa ta shige sashin su ta faɗa wa Umma, tana sanar da su Daɗi halin da ake ciki. Wel Hajja kuwa sai faɗi take ƙara ma shegiya, tunda da rashin kunyar nata zai fitar da ita. Kai min daidai, ci ubanta. Ni zaki duba ki zaga don ubanki in haifi uban ubanki? Arab da ta buɗe ƙofa ta hango abin da ke faruwa, sai kawai ta mayar da ƙofa ta garkame, saboda ta san zai iya haɗawa da ita tunda ba hankali ya cika ba. Ta kula fusataccen zuciya ce da shi tsab, zai iya kashe mutane da mahaukacin zuciyar nan tasa. Da gudu Umman ta fito tana ihu da kururuwa, ganin yadda Aliyu ke dukan Hamida, sai ta nufe shi da sauri tana jawo masa riga take cewa, kashe min yarinya za ka yi Aliyu, Aliyu wallahi in ka kashe ta sai mun yi shari'a da kai, ba zan bar ka ba har abada, wallahi sai inda ƙarfi na ya kare, baka isa ka kashe min yarinya ƙyale ka ba. Aliyu, dukan sa kawai, dukan ta kake yi haka, jaka ka samu ne Aliyu? Me ta ci maka? Me muka ci muku a gidan nan da kuka bi kuka tsane mu? Me muka tare muku? Eh, inda take shiga ba nan take fita ba, sai kawai amma ina ta kasa riƙe shi, ballantana ma ta hana dukan Hamidan da ake yi. Gashi tana ji tana gani, amma surutunta da ihunta bai hana mata komai ba. Uban yarta kawai ake ci a gabanta ba yadda ta iya. Ita kuwa ta yi biji-biji, ko numfashi ma ba ta iya yi ita Hamidan, kukan ma kamar wacce aka shaƙe ɓera a tarko haka take tsit haka kake ji. Sai a lokacin ne daɗin ya iso wurin, saboda yanayin tafiyar tasa kuma kun san bai da lafiya. Sannan ne fa ya daka mishi tsawa ya dakatar da shi, domin dai ko masu aikin gidan sun kasa taɓuka komai, suna gefe suna kallon ikon Allah. Kowa na tsoron ya tunkare shi domin sun san halin shi, mugun boss ne, zai ci uban kowa. Umma kuwa sai kuka take tana majina tana tsine ma Aliyu, inda take shiga ba dan take fita ba, tana wallahi tallahi in har Aliyu ya raunata mata yarinya, wallahi sai ta rantse da Allah sai ta ci mutuncin shi, ta rantse da Allah sai ta daure shi, ta rantse da Allah ba za ta bar shi ba. Inda take shiga ba da take fita ba, kuma ba za ta iya ɗaukar mataki ba, tana kallo ba ta isa ta saka hannu ba a haɗa da ita. Dadi sosai ransa ya ɓaci ba kaɗan ba, amma bata bari yayi magana ba, ta ɗaure fuska tana cewa ni na ce ya dake ta saboda rashin kunya ta yi min. Kar ka ce komai, ku biyo ni da kai da Aliyu ina neman ku. Ta yi gaba ta bar su a wurin. Dadi ya kasa ma magana, sai kallon Aliyu yake yi rai a bace, domin dai mahaifiyarsa ce, babu damar yayi wata magana tunda dai ya san halin Hajja, yanzu komai zai iya faruwa. Shi ko Aliyu tuni ya juya ya bi bayan ta tunda dai ya samu ya hukunta Hamida. Jinsa yake yi ya fara dawowa daidai, har yana iya jin sanyi a ransa, tamkar an cire mishi kaya haka yake ji a ransa. Bakin cikin Arab da na Umma ne duk ya bi ya sauke su akan Hamida. Dama hannayensa suna ƙaiƙayi, bai samu ya jibgi Arab ba, ta kubce mishi, domin ita ya so ya yi wa wannan mahaukacin duka. Amma ina bai samu ba. Yadda Umman take kuka da kururuwa shi yasa Dadi ya kasa tafiya, sai ya soma ƙwallawa direba kira. Ai da gudu kuwa sai gashi ya taho wurin, tunda suna maƙe suna ganin abin da ke faruwa. Ɗauko mota mu wuce asibiti da ita. Umma cikin kuka take kallon daɗin a fusace tace, au abin da zaka ce kenan a ɗauko mota kai ta asibiti, kana ganin yaronka ya naka samin yarinya amma ka kasa yin komai akai, wato haka zaka zauna ina kunsan bakin ciki akan mahaukacin yaron nan ko? To wallahi ba zai yiwu ba. Idan ma kai ba za ka iya ɗaukar min mataki ba, ni zan ɗauka da kaina da hannuna. Na rantse da Allah sai Aliyu yayi da na sanin aikatawa ƴata haka. Bata tsaya sauraron daɗi ba, ta taimakawa Hamidan tana kuka, ita ma tana kuka, suka nufi wurin mota tunda har direba ya matso da mota a wurin. Dadi kuma bashi da abun da cewa illa nufan sashin Hajja da yayi cike da ɓacin rai, ya shiga cikin falo yana cewa Aliyu, uban me yarinyar nan taimaka ma da kai mata wannan duka? Ka nuna ka gagare mu ko Aliyu? Tunda haka ma ka zaɓa, dole zan ɗauki mummunan mataki a kanka.
Hajja ta tsayar da shi ta ce, "Muhammadu, zauna na ce, ba na son jin maganarka. Ni na saka shi ya mata hukunci, ko ban isa ba ne in saka shi eh?" Na ce ko ban isa ba ne. Amma Hajja, ba na son maganarka, ka zauna na ce. Dole ya samu wuri ya zauna ba don ya so ba. A wannan abun babu laifin Aliyu tun da kai ka kasa yin abun da ya kamata, domin dai ba zai yiwu a ce kullum rayuwar gidan nan yana ƙara taɓarɓarewa ba. Dole ka ɗauki mataki Muhammadu tun kafin ni in takawa abun birki, saboda kana biye wa wannan matar taka shi yasa kullum iskancin su yake ci gaba. Gashi nan ta gurɓata maka 'ya'ya sun zama marasa kunya, kamar Hamida ce za ta iya zagi na, don haka ka ɗauki mataki kafin ni in ɗauka. Shikenan Hajja, Allah ya wuci zuciyarki, insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Amma abun da Aliyu yayi bai dace ba, ya kamata Hajja a ɗauki mataki a kansa tunda dai ba za a bar shi yana wannan iskanci ba akan zuciyarsa ta banza da wofi, amma ya ɗauki hannu ya jibgi yarinyar nan, ai sai ya kashe ta. Kina jin abun da ya faɗa min, wai karatu zai tafi tunda dai ba mu isa ma da shi ba. Da wani ido za mu kalli duniya ko iyayen yarinyar nan, a ce daga aure har zai gudu ya barta tunda ba mu isa da shi ba kenan. Ta. A duk abin da ya zafi dai maganin shi akwai sanyi a gaba. Yawwa dai. Babu wani abu da yake tabbatacce, yawwa, kowanne ne ma yana da ƙarshe. In babu mutuwa to akwai tsufa. Kai, wala ko mutuwa bata zo da wuri ba fa tsufan nan fa zai zo fa. Saboda haka komai zai wuce fa, duk abin da yake faruwa fa sai ya wuce fa. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da rabo daga yanzu har ranar alkiyama. Yawwa dai, sai mu caye mu kuma haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance da ni da ku har kullum muna tare ko? Eh.